Maltinan ya yi taron buɗe bakin da al'ummar birnin Kano a bikin cika shekaru 50 da kamfanin ya yi don sanya farin ciki a zukatan jama'a tare da sanya fitilu don ƙawata birnin. Da farko an fara da yin sallar magariba, inda kamfanin ya bayar da abincin buɗe baki ingantacce. Daraktan fasaha na kamfanin Maltina, Federico Agresi, ya bayyana cewa
Distinguished guests,
manufar shirya taron ita ce nuna muhimmancin watan Ramadana a matsayin lokaci na ibada da haɗin kai a tsakanin al'umma, musamman ta hanyar lokutan buɗe baki tare. Ya kuma ce fitilun da aka kunna za su ci gaba da haskakawa tsawon watan azumi domin zama wata alama ta maraba da watan da kuma haɗin kan jama'a. Ya ƙara da cewa an ƙaddamar da shirin ne a daidai lokacin da Maltina ke bikin cika shekaru 50 da kafuwa, inda suka bayyana Ramadan a matsayin lokaci mai muhimmanci musamman ma ga al'ummar Kano.
Friends and communities.
Mataimakin gwamnan jihar Kano, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, wanda shugaban kasuwar Kwari Hamisu Sa'adu Dogon Nama ya wakilta, ya ce gwamnatin jihar Kano tana matuƙar alfahari da kamfanin Maltina saboda ya samar da aikin yi ga matasa a faɗin jihar.
Ire-iren irin wannan biki da aka yi, misali ko yanzu ka shigo Kano da dare na zaka ta baka sha'awa, kaga sun kawo wani tsare-tsare wanda yake dukkanin su abin farin ciki ne. Wannan kuma zai taimaka gurin a samar da a ɗan iya wannan lokacin samar da ayyukan yi da suka samar musamman ga matasa. Duka wannan abu ne wanda gwamnati ke farin ciki da irin wannan abu. Saboda haka kowane irin haɗin kai ne, babu abin da gwamnati ba ta yi bai domin tana maraba da irin waɗannan kamfanonika.
A nasa ɓangaren, mai martaba sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu, wanda mai girma Bashir Mashiwali ya wakilta, ya bayyana cewa yana matuƙar alfahari yadda kamfanin yake raya al'adu da martaba jihar Kano a koda yaushe.
Haskaka titunanmu zai daɗa ƙawata garinmu, zai kuma daɗa ba da dama da masu ibada za su fito su tafi masallaci, su koma gida a cikin haske. Saboda haka yana ba da damar yadda za su tsaya su yi ibadarsu a cikin natsuwa, su fita al'amuran ibada cikin kwanciyar hankali.
Wasu daga cikin ma'aikatan kamfanin Maltina sun bayyana cewa
What we are doing here today is something that is significant and is unique.
Sunana Mrs. Eloho Olumide Awe, ni ce shugabar sashen kasuwancin kamfanin Maltina. Abin da ya kama nan abu ne mai mahimmanci wanda babu irinsa. Shekaru 50 kenan da Maltina ke gina tunani da yada jin daɗi da farin ciki cikin al'umma. Shekarar bana tana da matuƙar mahimmanci. Shekarun mu ta 50 kenan ana damawa da mu a Najeriya a matsayinmu na jagoran farko a fannin Maltina. Albarkacin cika shekaru 50 ɗin ne muka yi tunanin karrama al'ummar musulmi abokan hulɗarmu a cikin watan azumi.
And that is why we were inspired to light up the city of Kano with this.
It's our privilege to gather here in this blessed month of Ramadan to commission the Maltina Ramadan.
Salamu alaikum, muna yi wa Allah godiya da ya ba mu ikon haɗuwa a nan a cikin wannan watan azumi mai albarka don mu ƙaddamar da shirin Maltina Light Up da muka saba yi a watan Ramadana a cikin wannan birni na Kano mai ɗimbin tarihi. Babu shakka Kano na da mahimmanci a gare mu, sannan kuma lokaci ne na mayar da hankali kan haɗin kai da karamci da kuma tausayawa juna. Haka kuma baicin ganawa da tattaunawa da Kanawa, mun daɗe muna hulɗar kasuwanci da Kano cikin daraja da girmamawa. Sama da shekaru 50 da kafa kamfanin Maltina, kuma Kano da Kanawa sun rungumi Maltina hannu bibbiyu.
We are more than happy to say we are not just commissioning this for illumination, but also a symbol of hope.
Kamfanin ya kuma taya al'ummar musulmi murnar watan Ramadana. Shirin na daga cikin ayyukan hulɗa da al'umma da kamfanin Maltina ke tallafawa domin girmama lokutan al'adu da ke da muhimmanci a ƙasar nan. Mujahid Wada, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
This is Maltina Ramadan Kareem. Thank you all.